Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sha'awa Umar ɗan Kano ke yi maka sallama ta cikin shirin namu na nazarin siyasa. Shirin nazarin siyasa, mai sauraro, shiri ne da ya saba zakulo maka al'amuran da suke faruwa a cikin garinmu na Kano, kai har ma da faɗin Najeriya baki ɗaya akan lamarin siyasar mu. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Katsina ta magantu, inda ta ba da dalilinta na sakin 'yan fashin daji. Haka kuma za ku ji jihohin Najeriya guda biyar da siyasar su ke ɗaukan hankali kuma ta ɗauki zafi gabanin zaɓen shekara ta 2027. Ana sa ran yau gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyya mai mulki, wato jam'iyya ta APC, kuma an ji shiru. Shin koya abin yake? Ku dai kawai ku biyo mu a tashar mu ta News Live Radio and TV. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske kan rahotannin da ake cewa tana shirin sakin wasu da ake zargi da kasancewa 'yan fashin daji da hukumomi suka kama a baya. Rahotannin wasu kafofin yaɗa labarai sun rawaito cewa gwamnatin jihar na shirin sakin wasu 'yan fashin dajin kimanin guda 70 da aka tsare su bayan kama su da zargin fashin daji da garkuwa da mutane. Sai dai kwamishinan al'amuran tsaro da ke cikin gida na jihar, Honorable Nasiru Ma'azu, ya shaida wa BBC cewa kawo yanzu ba a kammala tantance adadin mutanen da gwamnatin ke shirin saki ba. Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin sakin mutane ne kasancewa yana cikin sharuɗa yarjejeniyar zaman lafiya da wasu al'ummomin jihar suka cimma da 'yan bindigar a garuruwansu. Wannan kenan. Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin zaɓe na shekarar 2027, za a iya cewa harkokin siyasa sun fara zafi a Najeriya, musamman a wasu jihohin ƙasar da suka yi fice wajen siyasa mai zafi. A dokokin kundin hukumar zaɓen ta INEC, har yanzu ba a fitar da jadawalin zaɓen shekara ta 2027 ba, balle a sa lokacin fara siyasa gadan-gadan. To amma tun daga shekarar da ta gabata ne siyasa ta ɗauki zafi a wasu jihohin na Najeriya, inda 'yan siyasa suka dinga sauya sheƙa. A wasu wuraren aka fuskanci hargitsi da tashin hankali, a wasu jihohin kuma ake ta musayar yawu. BBC dai ta yi nazari kan jihohin Najeriya da siyasar su ke ɗaukan hankali gabanin zaɓe na 2027. Ana sa rai yau gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki, wato jam'iyya ta APC. Sai dai mun ji cewa jami'an tsaro suna nan sun yi babakere a gidan na gwamnati, inda suka tara ko'ina domin cewa yau ne ranar da zai koma jam'iyyar APC. To ko me hakan ke nufi? Nan ne inda za mu ja labulen shirinmu, sai kuma Allah ya kai mu gobe, inda za ku ji mu ɗauke da wani shirin. Sha'awa Umar Ɗan Kano, News Live Radio and TV.